Saboda haka ku zo mu faɗa cikin jejin nan. Duk inda take sai mun kama ta.
Haka haka.
Ga tariya, ya kai irin wannan shigowar, ina oga yake ne?
Wallahi oga kawo ba an samu matsala ne, amma yana hanya yana zuwa.
Matsala?
So ya ce wa na yaran guda biyun so su ba da nambobin wayan 'yan uwansu, saboda kowanne a cikinsu kada kuɗin fansansa ya wuce naira miliyan 5 5.
Eh.
So wannan ita yarinyan kuma kawai iyayenta an kira su, amma sun kai maganan ga hukumar 'yan sanda.
Eh.
Saboda haka oga ya ce a yanka ta kawai.
A yanka ta?
Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri.
Gobara?
Wallahi da su janye, wallahi da su janye. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ku sani a cikin duk wanda ƴan uwansa ba su zo sun fanshe shi ba, wallahi abin da zai faru da shi kenan. Na gaya muku.
Je na kawo kaya fa yana mota.
Abin da nake so da ku, wannan aiki da muke bani so wani ya san me ake ciki. Ya zama sirri a tsakanina da ku. Ban so a samu kuskure.
Insha Allahu Alhaji, mun kwashe sama da shekaru 7 muna aikata aiki tare da kai, ba wanda ya ji sirrinmu. Haka zalika da yardan Allah ba mai jin sirrinmu.
Ina fatan ka shirya ma bikin nan sosai.
A habba, umma ai da shigo abba.
Alhaji, ka fita yanzu yanzu na cikin farin ciki kuma ka dawo cikin bacin rai?
Yare na ba zai ɓaci. Ki duba yaron nan Aliko, na kira shi ya fi so 5 amma bai ɗaga min waya ba. Sai ka ce a kansa aka fara kuɗi? Eh? Ya ƙi bar yaron yaransa har ta zo maganan shirye-shiryen bikin Yusra. Wa zai zo ya taimako a nan?
Gaskiya kan Alhaji, idan Sahar bata zo ba kan gaskiya hidimar bikin nan ba zai yi tasiri ba.
Abba, ka ji dai abin da likita ya ce, ka kwantar da hankalinka. Ni ka bar mun komai a hannuna, zan masa komai. Idan har Allah ya sa na same shi, zan kira ka in sanar da kai.
Kai da mutumin naka kuma? Da a ji ku yau?
Hajiya, idan na cikin ɓacin rai ba na so a sake hasala ni. Ki daina min irin wannan, ba na so.
Allah ya baka.
Amin.
Umma, na sha gaya miki, duk ran da kika ga baba cikin tension, ki bar masa magana irin waɗannan. Ki bar shi kawai.
Allah ya kyauta. Allah ya mana magani.
Kenan ku saurara. Abin da nake so da ku shine mun yi waya da Alhaji yanzu nan. Alhaji ya ba da umarnin mu kashe ta. An gama kawo. Domin ya gaya mana cewa kar mu kuskura mu duba dangantakar da yake tsakaninsa da ita.
An gama kawo.
Don haka duk hanyar da za mu bi domin mu ga mun ɓadda ƙafa mun kashe ta, kar ta gane waye ne ya samu. Saboda haka abin da nake so da ku, hatsari. Cinnaka gobara. Ku ku fita. Buda. Amin kawu. Zo mu fita nan.
Salamu alaikum. Malam Shamsu, ya gida?
Kowa yana nan lafiya.
Lafiya ga kiranka a daidai wannan lokacin.
Ya dama Abba ne ya ce in tambaye ka sai har bata iso gida ba har yanzu, kuma kaga bikin Yusra saura kwana 2.
Har yanzu sai har ɗin bata je gida ba? To ai ta bar gida tun safa akan za ta je.
Gashi tun ɗazu dai muke ta kiranta, wayan baya tafiya. Amma za mu dan saurara zuwa da yamma mu gani. Ba mamaki motar ne ya samu matsala.
To da Allah idan ta dawo dai a sanar da ni.
Shikenan.
A'a. To ga wayan nata ma baya shiga.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya an samu labarin inda
Eh Daddy, na yi waya da Aliko din, ya tabbatar min da cewa sai har tun safe ta bar gida a mota. Amma na yi ta kiran wayanta, ita ma baya shiga har yanzu.
Wani irin aikin banza, aikin wofi ne. Ya zai ƙyale ta ta tuka mota? Ta kwarance a hanya ne bai haɗa ta da direba ba? Ha! Wannan aikin banza ne.
An samu labarin ta ne?
Wanda duba Aliko da shirme ya bar su har ta tuka mota ita ɗaya bai haɗa ta da direba. Wani irin aikin banza ne haka?
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai al'amarin bai yi ba, amma Allah ya sa dai ya zama alheri.
Amin.
Ikon Allah.
Ha, Aliko da shirme yake wallahi.
Yusra, ki kwantar da hankali. Insha Allahu za ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya.
Haba Umar, ya kake magana in kwantar da hankali? Anti Sahar tun safe ta bar gida har yanzu bata iso gida ba. Ina hankali na zai kwanta?
Haka ne kam, hankali ba zai kwanta ba. Yauwa, ban gaya miki ba. Na taho miki da kuɗaɗen da kika buƙata domin gudanar da bikinmu.
Umar, ka bar kuɗin nan a wurinka, ka ajiye su.
Da dai kin ajiye a wajenki.
Umar, yanzu bana da kwanciyar hankali.
Wannan dajin shine dajin ihun ki banza. A maimakon guje-guje da kike yi, da ɗaukan kanki kika yi kika kai ma oga cikin sauƙi. Ni na tabbata in zai miki kisa, zai kashe ki cikin sauƙi. Idan da wuƙa ne, na tabbata wasawa kawai zai yi ya burma miki ki mutu. Idan kuma da bindiga ne, zai sa a kanki ya matsa kunamansa ya fasa miki kai.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba abin da na gani.
Ba abin da ki gani, mi koyar da ke hannunki.
Ba shi mana.
Ya na ji kamar motsi ne a cikin dajin nan.
Hatsari, a je a duba. Idan mutum ne, a kashe mun shi.
Oga, idan kuma aljani ne fa?
To a nan ne fa labari kuma zai canja.
Je.
Kai, ka jira mana ita, ka duba mana ita, har mu je mu dawo hatsari.
Mi koyan.
Kai, ina yarinyar?
Ya ta shiga ne?
Ina ma magana kana ta hange, ina yarinyar?
Ya ka bata ne hatsari, ina ka sa ta? Eh?
Nutsewa ta yi?
Nan ta yi.
Na gurin. Kuje.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, Alhaji.
Ah, Dauda.
Alhaji, an wuni lafiya?
Lafiya lau, ka zo ne?
Da dama akwai wasu baƙi da suka zo suna waje, sun ce suna so in musu iso, suna son ganin ka.
Oh, suna waje? To ka ce musu ina zuwa.
To shikenan. Yawa. Alhaji na ce ba?
Magana kake yi?
Eh, magana ne Alhaji. Na ce na ga ba tun yanzu ba kana cikin damuwa. Kuma kamar yadda na ga ka riƙe hoton matarka, na san damuwarka ba za ta rasa nasaba da ɓatanta ba. Amma na san insha Allahu za a same ta. Kamar yadda kuma ka umarce ni, akwai wani mai almajirai da nema magana da na sa ya sauke Alƙur'ani akan Allah ya bayyana ta. Kuma ya tabbatar mana cewa insha Allahu zuwa gobe ma za a kammala.
Na ji daɗi Dauda. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ka je ko da raguna guda uku ka ba su, sai su yanka su yi sadaka da shi.
To Allah saka da alkhairi. Eh, ka daina damuwa Alhaji, insha Allahu za a same ta.
Na gode Dauda.
Allah ya amin summa amin.
Gaskiya Alhaji, batan yarinyar nan fa ya fara damuna.
Ai ni ba ni ganin laifin kowa illa laifin Aliko.
Amma Alhaji, ba na yi gaggawan gaya ma hukuma ko su san matakin da ake ciki a cikin.
Me? Hukuma kika ce fa? Me hukuma za ta yi a cikin nan? Yaushe maganar nan haye kai nan za a gaya wa hukuma? Ba ni so in ƙara jin maganar hukuma. Ina ji na kuwa jiya?
Allah ya baka.
Abba, ina ga gaskiya maganan da Umma ta yi na sanar da 'yan sanda cikin gaggawa shine mafita. Dan 'yar uwanmu ta samu ta dawo cikin wajenmu.
Kai ma kana bin bayan ma'aifiyarka kenan akan wannan magana? Me hukuma za ta yi a cikin wannan magana? Ka ƙara gaya min irin wannan magana. Kana ji na? Aikin banza me kuka san? Tashi ka bani waje. Tashi! Hajiya, wannan shine gargaɗi na na ƙarshe, kar ki ƙara kawo maganar hukuma.
Mu dai fatan mu Allah ya bayyana ta.
Ranka Allah taimaki Alhaji. Lafiya lau Alhaji. Laya Alhaji. Man dan taimakon nan ne dai ranka dai da aka saba. Shine muka zo, iyalina ne ta aihu kuma gobe suna ranka dai. Muka ce dan taimakon nan da aka saba, yar gadin da nake din ba su samu sun sallame ni ba ranka dai.
To me da me ake da buƙata kenan?
Ranka dai abin da ya sawwaka. Allah ya musu albarka.
Ga wannan ₦50,000 ce. Sai a je a
Hidimar suna. Dauda!
Allah jikan iyaye. Allah jikan iyaye.
Wannan ne yake da buƙatar taimako?
Eh, ƙwarai shine shi.
Kana ji Dauda? A je a store a ɗebi shinkafa buhu 2 a bashi ya je hidimar suna.
Allah ya cika mai. Taso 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 ya. Eh ya mu je Alhaji.
Lafiya. Lafiya.
Ni ma taimakon ce ta kawo ni. Ni ɗaliba ce ina makaranta kuma muna so mu rubuta exams ni kuma ban biya kuɗin makarantar ba. Dama ubana ne yake biya mu. Kuma yanzu da ya rasu ba wanda yake.
Ki bar kuka mana, bar kuka. Kina ji ko? Dan iyayenki sun rasu ba shine ƙarshen rayuwanki ba, kin gane ko? Ki kwantar da hankalinki, ki kaddara cewa wannan jarabawa ne da Allah ya miki. Saboda haka nawa ne kuɗin da kuke nema?
30,000 ne.
30,000 ne ma kawai? Wannan naira 50,000 ne.
Na gode Alhaji. Na gode sosai.
Idan wata buƙatar ta zo ma sai ki dawo. Ki ci gaba da ƙoƙari ko? Kar ki damu. Dauda.
Eh, har an bashi buhun shinkafa guda 2.
Yawa to alhamdulillah haka ake so.
Alhamdulillah wallahi Alhaji taimakon da kake yi kowa a garin nan yana yabawa. Kowa yana magana Alhaji na taimako, Alhaji na taimako, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe Alhaji.
To Dauda wannan ai ba aba bace da an yi ma za ku je ku yi ta faɗi a Wannan ai abu ne wanda ya dama hakki ne a kanmu mu riƙa bayarwa.
Haka ne Alhaji. Haka ne wannan, haka ne Alhaji. To Allah ya ƙara rufa asiri.
Yawa duk dai wanda ka ji yana da buƙatar taimako.
Eh.
A kawo shi a taimaka masa.
Insha Allah.
Ai amfanin.
Eh, in Allah yadda ai duk wanda ya zo ba a koran shi, ai ba a koran baƙo, shi yasa da mun zo sai in yi sallama. Eh, Allah sai to insha Allah to Alhaji.
Ka cika ni da su.
Eh to Alhaji ya zo Alhaji.
Yawa.
Yawa.
Hajiya ga ruwa.
Haba Atika, ya zaki kawo min ruwa a buɗe baki tunanin wani ƙura ko wani abu ya shiga ciki?
To.
Safa muke ta yawo a jejin nan kamar zomaye. Saboda ke kaɗai tak. Saboda haka zan kashe ki domin cika wa mai gidana burinsa. Don haka yana tabbatar miki da cewa daga yau numfashinki ya zo ƙarshe. Shola.
Ya Allah, Allah ka raba ni da wa'annan azzaluman. Ya Allah ya Ubangiji, ka fitar da ni daga cikin wannan masifar da na shiga. Ya Allah, ina roƙonka ka kawo min mai ceto na a cikin wannan dajin. Ya Allah, ka kuɓutar da ni daga cikin sharrin wa'annan mutanen cikin gaggawa, ya Allah.
Ya magana ake ciki maganar mai ɗakin naka? An ganta kuwa?
Wallahi officer, har yanzu ba a ji labarin Sihar.
What? Har yanzu?
Ai tun da na ga har dare ya yi Sihar ba ta je gidansu, na gane akwai matsala.
A to abokina, ina so ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu za mu yi duk abin da za mu yi domin mu ga mun dawo maka da matanka ɗakinka.
Abokina, na yi trusting ɗinka. Don Allah, ku yi wani abu a kai.
Insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu domin mu ga cewa mun dawo maka da matarka.
Thank you very much, aboki.
Kar ka damu.
Ya za ka sanar da 'yan sanda ba inda ka sani? Ya za ka haka?
A yi haƙuri Alhaji, wallahi hankali na ne ya tashi ganin cewa har an wayi gari ba tare da an san halin da Sihar take ciki.
To magana a taƙaice, idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Sai binciken ƙwaƙwaf wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Aini na dawo daga lamarinsu duk lokacin da suka kasa gano yadda ɓarawon mota ta yake, na sa lamarinsu a kwandon shara. Idan na da matsala gwandan nemi 'yan banga sun mun maganin matsala ta kawai.
A yi haƙuri Alhaji, ai bincikensu ma zai tsaya ne daga gidana zuwa hanyar da Sihar take.
Da dai ya fi. Kur.
A yi haƙuri.
Wannan shine kawai magana.
Allah da Allah ka taimake ni, za su kashe ni, na shiga uku. Da Allah ka taimake ni.
Da a ce barewa ko gada kuka biyo, da zan ce gudun ku na lafiya ne. Amma.
Amma sai ga shi ku huɗu maza kun biyo mace ƙwaya ɗaya. Mece ce matsalar?
Kai ɗan samari, ka gaggauta miƙo mana ita idan kana buƙatan ci gaba da rayuwa.
Zan ba ku ita kamar yadda kuka buƙata, amma kafin nan zan sake muku tambaya karo na biyu.
Allah ka bani ni kashe ni za su yi da Allah.
Menene dalilin da yasa kuka ta?
Hatsari, Ɗauko min ita.
Ya tsoka.
Zo ka taɓa ta! Zo ka taɓa ta nace!
Allah ka bari dan Allah ka daina kashe.
Kin ga inda muke ɗan zama? Baiwa Allah, me haɗin ki da wa'innan karatan mutanen suke binki? Kuna tare? Kin ga, yi haƙuri da Allah, daina kukan, na ma janye tambayata.
Da Allah ba wa Allah ka ban abinci. Kwana na 3 ban ci komai ba.
Kenan, zauna bari in shiga in kawo miki abinci.
Wallahi wannan bawan Allah ba mutum ba ne. Ya kashe su Hatsari. Ya tafi da Sahar. Oga, wannan bawan Allah.
Kai kada ka tara Allah kai mu shi Allah. Dan har kai kana gudu wa namiji me amfanin ka? In dai har wani zai biyo ka gudu baka da amfani a gurina.
Oga.
Dole wanda muke nema a cikin jejin ya zo mutum. Muna neman Sihar sa'an nan da kuma shi mutumin da yake ba ta kariya. Saboda haka ku zo mu bazama cikin jeji ko da mu gansu.
A matsayin ku na wanda kuka kawo sadakin ya ta yi so. Kuma ku ne wakilan yaro Umar. Na kira ku ne in shaida muku cewa za mu ɗage bikin nan saboda halin da ‘yata Sahar ta shige shi. Gaskiya ba za mu yi bikin nan ba don ba mu da kwanciyar hankali. Wannan shi ne dalilin abin da ya sa na ce to bari in kira ku da shaida muku halin da ake ciki.
To wannan gaskiya ne, don yaro Umar ya zo ya mana bayanin halin da ake ciki. Dai Allah ya bayyana da ita.
Amin ya Allah, na gode.
Wannan haka yake, kun yi tunani mai kyau, musamman kamar yadda kuka kira mu don ku sanar da mu. To amma zai kai zuwa yaushe kenan, saboda in mun koma gida mu san abin da za mu faɗa wa yaro.
Insha Allah kun hali na rayuwa mu ta addu'a nan da sati 2 mu ga abin da Allah zai yi.
Ba ku mu dai fatan mu Allah ya bayyana.
Amin.
Yusra, kullum haƙuri nake baki dangane da al'amuran nan.
Umar, kai ya kamata in bawa haƙuri. Domin hakan har ta jawo ga an ɗaga mana aure.
To, Me amfanin yin auren da babu kwanciyar hankali a cikinsa? Ai gwara a ɗagan. Hakan shine kawai yafi.
Umar kenan, wannan sati biyun da aka sa, gani nake kamar shekara 2. Yayi yawa.
To in ban da ke, shekaran mu 2 muna tare ba mu damu ba. Sai ɗan sati 2 za aka ƙara. Mu dai addu'an da za mu yi, Allah Ubangiji ya bayyana anti.
Amin Umar, na gode, a koda yaushe kana ƙara min ƙarfin gwiwa. Na gode.
Na so a ce jiya na tambayi labarin ki, amma ganin kasancewa akwai gajiya tattare da ke da yunwa duka, shi sa ban tambaye ki labarin ki. Zan so in san wace ce ki, daga ina kika fito, sannan me yasa waɗannan mutanen suke bin ki.
Amsoshin tambayoyinka yana cikin labarin da zan baka yanzu. Na cewa wace ce ni, me yasa waɗannan mutanen suke biyo ni, kuma daga ina na fito. Wannan shi ne garina, a ciki na girma kuma har na yi karatu. Sai dai mun samu matsala ne ta rashin tsaro, ta yadda garkuwa da mutane ya yi ƙarfi, yadda ma mutanen gari ba sa iya bacci saboda fargaba da tsoron abin da zai faru. Har ya kai ya kawo ga don a kashe mutum a yadda gawansa a bakin hanya ba komai ba ne ba, an riga da an saba.
Da farar safiyar nan al'umman anguwar Mai Shanu suka tashi da wannan mummunan lamari, yanda suka tsinci gawar Aisha Mansur wanda aka yi garkuwa da ita kwanaki 2 da suka gabata. Idan ba a manta ba, wayanda suka yi garkuwa da ita sun buƙaci cewa iyayenta su biya kuɗi naira miliyan 3 a matsayin kuɗin fansarta, sai dai hakan ya gagara, wadda sun kai ga sun kashe ta tare da yasar da gawanta a mashigar anguwansu. Da zuwa yanzu lamarin garkuwa da mutane shi ya fi ciwo kowa tuwo a ƙwarya, lamarin da jami'an tsaro suke faɗi tashin su ga sun kawo ƙarshen. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisatu Abubakar daga Legend TV.
Kai, Aliyu, irin wannan rayuwa ina za ta
Sa me kuma ya faru?
Yanzu nake jin labari an tsinci wata gawa an kashe ta an yadda ita can unguwar Shanu.
A garin nan ɗin?
Wallahi gashi yanzu nake jin labari a gidan rediyo.
Gaskiya abun yayi wani iri wallahi. Wannan ƙasar tamu abun yayi yawa, sai dai kawai addu'a wallahi.
To ya za a yi? Dole a tashi a tsaya da addu'a. Abin sai addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ya gyara mana.
Gaskiya ne, amma dai gaskiya ƙasar nan tana buƙatar addu'a gaskiya sosai.
Dalilin abin da ya sa na ce ki tara yaran nan dangane da maganar da muka yi jiya da dare. Na gaji da ganin su. Maganganu ya min yawa a waje. Ku fito da ma'aurata. In ba haka ba, ni ina da wanda nake so wanda ya dace da su.
Alhaji, ba rasa manema ba. Sai dai bincike ne kawai nake son a kyakkyawan bincike a kai.
Wani irin bincike? Ai ba wani bincike, binciken ma ni na yafi. Wannan shine gargaɗi na na ƙarshe, sati 2. In ba haka ba ina da wanda ya dace zan ba su.
Abba, ni dama gaskiya ina da wanda nake so.
To, ke fa?
Abba, ni ma ina da shi.
To alhamdulillah. Ku yi magana da su su turo magabatansu don mu yi magana. Kuna ka zama babban kwabo. Ba aurar da ƙannanka ba za a yi naka? Sai ka bari sai an gabatar da su sai a yi magana naka. Kuma yanzu tun da Allah ya sa kun fahimce ni na fahimce ku, kuna da ma'aurata, don haka yau ba za a yi abinci a gidan nan ba. Double four za mu je mu ci abinci.
Abba, na ji daɗi, ka ga dama ƙawaye na kullum sai su ta damu na double four double four sun iya abinci menene, ka ga dama ba mu taɓa zuwa ba.
To yau za ki je ki ci abincin double four da izinin Allah.
Umma, har da ni
A'a, kai ne ba a gaba.
Barkanku da zuwa Double Four Restaurant, Classic Kitchen. Me za mu ba ku sa?
Ina son farar shinkafa da naman kaza.
Farin shinkafa wato white rice. Okay. Kai fa sa?
Za ki bani jollof rice and chicken.
Jollof rice da chicken. Ke fa ma?
Kawo min fried rice da chicken.
Fried rice da chicken. Mommy, ke fa?
Tuwon semovita.
Ke fa ma?
Ok, ki kama irin na 'yar uwata.
Wato fried rice kenan?
Yes.
You're welcome, sir.
Gaskiya Abba, gurin nan ya burge ni. Ma'aikatan sun iya karɓan baƙi. Gashi komai nasu tsaf-tsaf kai ni ko Abba wallahi gurin duka-duka ne ya burge.
Allah ko?
Ni Abba ka san ma ni me fi burge ni yanda kawai ma'aikatan gurin suke da ladabi da biyayya, kaga fa yanda take mana, sun iya karɓan baƙi.
A'a fa, kar ku fara santin abincin Double Four tun ba a fara kawowa ba.
Kaga in ma abinci ne daɗi shikenan kuma sai kawai mu daina yin abinci a gida.
Sai dai kullum a zo Double Four? To shi ke.
Fa ji daɗin maganar da Abban ku. Dan kin ga dama ni a shirye nake. Kin san wallahi ni fa ko gobe a ɗaura mana aure.
Sweetheart kenan, baka fa fi ni son a ɗaura auren nan ba, na matsu na matsu sosai a ɗaura mana aure. Amma ka san da ke wai abban mu so yake ya haɗa da na Yusra. Ban san yadda abin zai kasance ba.
To shi Umar ɗin ya shirya ne ko kuma mu sai mun jira shi kafin a ɗaura mana aure?
Ka dai gane min hanya, shi kullum aka taɓa shi baya da kuɗi baya da kuɗi, shi gashi ɗan makaranta.
Insha Allah sai kin zama mallaki na. Amma so nake gaskiya sai na kammala karatu.
Yanzu kai baka tunanin hakan zai sa ka iya rasa ni?
To kin san me zai faru? Ni zan samu abbanki da kaina in masa bayani. Amma sadaki sai a fara kawo a aji.
Haka sa na ji daɗi a raina yanzu ka yi magana. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin.
Idan kuɗi sun ƙare kya gaya mu. Ai dole ne in baki wannan cek ɗin. Kin ga riƙe. Wannan 100,000 ce.
Thank you.
Idan sun ƙare ki gaya mu.
To shi kenan, na gode.
Yawwa, to ni zan koma.
Wallahi Aliko ya ban mamaki. Kin ga cek ɗin 100,000 fa, wai idan ina son wani abu ma in siya kafin a fara shirye-shiryen biki.
150,000.
Gaskiya yana son ki. Kuma yana da shi ne. Amma anti, abin da yake damina, ban san me Abba zai ce game da buƙatan Umar ba.
Amma ai Abba ya kamata ya gane arziki da kuma rashin shi duk nufi ne na Ubangiji. Shi ma Umar ɗin inda yana da shi zai miki ai. Amma kin sani, zan baki 30,000 a cikin kuɗin, idan Abba ya tambaye ki sai ki ce Umar ne ya baki.
Don Allah anti. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam yaya.
Yaya, sannu da shigowa.
Wannan me na ji kuke ta toyawa ne, na ga fuskan ku duk sai nishaɗi haka.
Wallahi yaya, ya Aliko ne ya ba wa anti cek ɗin 100,000.
100,000? Wow! Ki ce ni ma in ciro wallet ɗina kawai ki bani rabi a ciki kenan. In je in kashe damuwan gaba na.
Yaya, to ai ka cancanta, zan baka ai a ciki.
Ah, lallai yayi kyau. 100,000. Kun gama abinci ko?
An gama yaya.
To, idan kun ci abinci sai ki je ki cire.
Alhaji, ya na ka zauna shiru haka?
Wato Hajiya, wani tunani nake. Na lura Umar saurayin Yusra shi yake so ya kawo mana koma baya akan lamarin auren nan gaba ki ɗaya. Ya dama mana lissafi.
Alhaji, ko me yasa ka ce haka?
Ah, to shi da amma magana aure zai ce shi ba aure ne a gabansa ba, bai da kuɗi, karatu zai.
Duk bai gagara ba Alhaji. Ai da a fara auren sa har tukunna.
To ai na so a ce sun bar gidan nan lokaci ɗaya mun huta. Ban so a ce wannan ya tafi daga baya ai wannan.
Alhaji, namu dai addu'a ne. Allah ya sa hakan shi ya fi alheri kuma Allah ya sa a yi a sa'a.
Amin ya Allah. Kenan sai a fara auren har.
To, ka gani Alhaji ko kai fa?
Allah ya sa mu dace.
Ai baki sani ba. Gaskiya ni fa sai dai hamdala, dan wallahi na yi sa'ar mata. Ah, to bari na yi miki lissafi. Kin ga? Ga iya kwalliya, ga iya girki, ga iya kula da miji, uwa uba kuma ga zunzurutun kyan da Allah ya yi.
Ka gani ni fa ka daina zuga ni kar ka sa a ringa jin kaina yana yin wani ƙato.
Ah, to ai gaskiya nake faɗa. Ai duniya ma ta shaida ke kyakkyawa ne.
To ai ni ma na yi sa'an miji. Ka ga na farko ga kyau, ga kwalliya, ga kuma iya mu'amala da mutane.
Ah, to kin ga gaskiya ya isa haka, don kar ki sa kaina yayi nauyi in kasa fita.
Yauwa dama sweetheart, ka ga sati 2 kenan da yin auren nan, ko nan da nan baka zuwa sallah ma sai dai kullum mu ringa yi a gida tare. Gaskiya ya kamata ka je.
Korata ma kike kenan.
Ba koranka nake yi ba, gani na yi to idan kana zaune a gida wa zai kula maka da al'amuranka?
A'a, to ai ni kin fi mun komai a duniyan nan. Karɓa.
Masoyi ni da kai mun zama jini ɗaya, soyayya jigon rayuwa.
Babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya miki albarka. Allah ya baki abin da kike. Sakamakon ɗimancewa da kika yi na rashin haɗa aurenku da 'yar uwarki. To yau fa ga ranar haƙuri. Don shi haƙuri idan ka yi shi za ka ga ranarsa.
Gaskiya ne. Kin yi haƙuri. Allah ya miki albarka. Gashi haƙurinki ya ja yau saura kwana 3 da a yi bikinki.
Alhamdulillah. Na yi matuƙar farin ciki da wannan rana. Amma ni ma ina so in ce bayan nata ɗin sai nawa ko?
Allah ya nuna mana lokacin, amma ni yaushe na taɓa ganin budurwar naka wanda ko a waya ma ban taɓa ganin kana satin da ita ba, ballantana in ce dan tabbatar da kana da budurwa.
Ba komai Umma, zan kawo miki ita har gidan nan ki gani. Insha Allah.
Gare ku da irin kulawan da kuka bani da ƙaunar da kuka nuna. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka muku da gidan.
To baby, kai dan Allah yaushe za ka zo?
Eh to, kin san dai yanzu gaskiya ayyuka sun min yawa. To amma mu bari kawai ana gobe biki sai in zo.
Amma dai ka san zan yi missing ɗinka ko?
A'a, ni ne shaida, ni ne shaida. Ni dai Allah ya kiyaye. To sai na zo. Bye. Allah ya kiyaye ko?
Lafiya ƙalau.
Na so ki dan buɗe mun butan ki.
Ni ofisa, ina zan samu ruwa da Allah a nan?
Ruwa sai ki dan jiya ko wani
Lafiya kwana. Me yake faruwa ne?
Wallahi yallaɓai, nake ga motan ne zafi yake yi, temperature shi ya hau.
Allah sarki. To
Ko akwai inda zan samu ruwa?
Eh, za ki samu ruwa nan. Sai ki dan buɗe gonar ɗin ko. Ofisa, zo ka dan ɗaga mata.
Yawwa yallaɓai, kace a ina zan samu ruwan?
Ki dan gangara nan ƙasa kaɗan za ki ga wani gulbi, sai ki ɗebo a wajen.
Ok, ta can.
To ba wani abu. Sai ki sauri ki dawo ko?
A ofisa, barka dai.
Me ke faruwa ne?
A ofisa, barka dai.
Yawwa, barka dai.
Wallahi mafarauta na ɗebo a cikin motar nan.
To a ɗan buɗe mana buɗin ma.
A ofisa, ba komai, wallahi mafarauta ne kawai ba.
Hakan ne, shi yasa na ce
Ofisa, ofisa.
Ofisa, ga wannan ne ka sha ruwa. Da dai ka karɓa, ofisa. A ofisa, wannan na baka ne kawai ka sha ruwa, ba matsala ba ne.
Gwamnati tana biya na salari, ina samun salari da akai akai.
To yanzu ya kake so aiki na ofisa? Bayawa. Ba ka son kuɗin kenan.
Kai! Uwa sauka motar nan. Hannu sama! Kowa na ganinsa sama! Fita! Can, fita! Daga can! Mun ɗau! Kowa da ganinsa sama! Hannu sama! Ku gaya mana gaskiya!
Ofisa, mu ma ba fa mun sani ba ne, zuwa aka yi kawai aka ajiye mana cikin mota.
Kai! Kar ku rena mu hankali ba!
Ga wata yarinya can tana ɗaukar mu a waya. Ku bi ta, kar ku bata ta kai. Ka tafi da kayan nan ka je ka ajiye mana shi a masauki. Kar ka tafi da wannan motar saboda ɗan sandan da ya gudu da iya ɗaukar lambar motar nan. Ka gane? Ni dan bi su.
Ke! Ki tsaya ki ba mu abin da kika ɗauka na ko mu kashe ki. Ya fi miki sauƙi ko a rayuwarki.
Kina tsammanin za ki iya guduwa mana a cikin wannan faɗin jejin ne? To yau wane cece ki?
Ni zan cece ta! Kowa zai cece ku!
Kar ki damu da ni, ki gudu kawai. Ki je, ki je, ki je.
A kan idona suka kashe wani jami'in tsaro guda ɗaya sakamakon taimaka min da zai yi. Haka na yi ta gudu a cikin jeji suna bina, suna farautar rayuwata.
Gaskiya ne. Labarinki akwai ban tausayi a ciki. Amma tunda Allah ya haɗa mu da ke, insha Allahu zan taimake. Zan kuma maida ki gidan kusan cikin danginki. Kin ji ko?
Na gode.
Ba damuwa.
Dama kai ma akwai tambayan da nake so in maka.
Mece ce?
Meye dalilin da ya sa ka zo ka zauna a dajin nan kai kaɗai kuma kake rayuwanka a nan wajen?
Yanzu yamma ta riga ta yi. Idan na ce zan tsaya baki labari, abin da za mu ci ma zai gagare mu. Bari in ɗan fita in nemo mana abin da ya kamata a ce an.
Ko? Za a dan
To na gode. Dama lokacin can da nake cikin tashin hankali ina ɗan yawan jin motsi a cikin jejin nan, kai ne kenan.
Kamar haka gaskiya. Ki dai ki ci kaza. Kin san kajin jeji ba irin ta birni ba ne, zaƙinta da bambanci.
Bacci bacci ma nake ji kuma na kasa yi.
Ki daure ki gama cin kazan, in ya so sai ki je ki kwanta.
Ya dai lafiya?
Wallahi na gaji da kwanciyar ne duk.
Dole dama ai zaman ma haka kawai shi ma da gajiya, sai haƙuri. Can bari in je in nema mana abin da za mu ci ko?
Ka fita. Kai. Gaskiya ni tsoro nake ji zamana ni kaɗai a nan gurin, sai ka ringa tafiya kana bari na. Mafarki nake yi wa'innan mutanen kashe ni za su yi. Ƙafata ƙafarka.
Ba damuwa. Za mu iya tafiyan tare. Bari mu gani mu hakan kawai mu fita yadda aka saba. Ya Allah. Au. Za mu iya tafiya ko?
Amma baka faɗa min, baka amsa min tambayan da na yi maka ba jiya na cewa me ya kawo ka cikin dajin nan ka zauna.
Haka ne. Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina irin fulanin nan ne fulanin tashi. Sukan yada zango a duk inda suka ga dama a faɗin ƙasar nan. Wata rana mun taho, sun taho tare da ni muka yada zango a nan. To akwai irin ɓarayin shanun nan. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yi iyayensu ganin cewa sun yi mana fashin shanu. Nan mahaifina ya yi iyayensa, amma saboda yawan da suke da shi, suka gama da rayuwar shi. Haka muka ci gaba da rayuwa da mahaifiyata. Ita ma wata rana maciji ya sare ta. Bata gaya min ba saboda ba ta son ta ga na shiga wani hali. Har sai da dafin ya ci ƙarfinta. Wannan dafin shi ne ya sanadiyyar rasa rayuwarta. Haka na ci gaba da rayuwa ni kaɗai. Wata rana Allah ya kawo wasu Fulani 'yan uwanmu. Muka zauna da su su ma har na tsawon shekara 10. Lokacin tashin su yi, suka tafi suka bar ni na ci gaba da rayuwa a wannan daji ni kaɗai. Wannan shi ne kaɗan daga cikin rayuwata.
Allah sarki. Allah ya ji kansu.
Amin.
Kamar yadda muka gaya maka, za mu tsaurara bincike sosai domin mu tabbatar da mun dawo maka da iyalinka gidanka. Hakika akwai nasara sosai sosai.
Alhamdulillah, haka ake so.
Domin kuwa jiya abin da jami'anmu suke gudanar da bincike akan wata hanya, sun samu motar matarka da kuma motar 'yan sandanmu da kuma jami'anmu wanda wasu 'yan ta'adda wanda ba a san ko su waye ba ne suka farmake su har suka kashe su.
Kamar kuma yadda nake son ƙara sanar da kai cewa wannan magana sirri ce. Mun yi mitin jami'anmu akan in Allah ya yarda yau da mangariba za mu je mu shiga jejin gabas domin mu tsaurara bincike a cikin jejin, don nan ake zargin su 'yan ta'addan da ba san ko su waye ba ne sun shiga. Muna tsammanin su suka tafi da matar.
Subhanallahi, har sun kashe mutane?
Sun kashe mutane jami'anmu da dama. Za mu shiga cikin jejin gabas domin mu tabbatar da mun dawo da matarka. Abokina, ni mai da gadin kan nan ban ya dige ina yake ne ka?
O Dauda? Ai ya daɗe yana min aiki a gidan nan.
Ni irin ban yarda da shi ba ne, ina jin a jikina kamar.
Yanzu kai Shamsu, Aliko ne ya gaya maka ya ce an ga motar Sahir a wajen masu garkuwa da mutane?
Abba, tabbas Aliko ya yi waya da ni, shi yasa na yi gaggawan shigowa ciki don sanar da kai halin da ake ciki. Don ya gaya min cewa 'yan daban sun ɗauki Sihar kuma sun kashe 'yan sanda guda biyu, sun yi daji da ita.
Shamsu, idan har 'yan ta'adda za su kashe jami'an tsaro, me ya tabbacin cewar Sihar tana raye?
Abba ya gaya min cewa Sihar tana raye, don 'yan sanda za su shiga cikin dajin da magariban nan don ganin cewa sun ceto ta da sauran ma mutanen da ake garkuwa da su a cikin dajin.
Ka ce 'yan sanda za su shiga yau dajin da daddare?
Tabbas abin da ya gaya min kenan.
Hello, ranka daɗe. Wace an gama ranka daɗe. An gama za a yi wata. Mai gida ya kira ni yanzu nan. Ya gaya mun cewa duk yanda za a yi daga nan kafin rana ta faɗi, mu tabbatar mun kai yarinyar nan kiyama.
An gama.
Saboda ya samu labarin akwai jami'an tsaro za su shigo cikin wannan daji namu su yi bincike. Saboda haka mu sa ƙaimi mu nausa mu shiga duk inda take mu je mu neme ta.
An gama kawu.
Kawu.
Sihar, Allah yana dawo. Ya kamata ki fito ko in ce ki shirya saboda yau ya kamata a ce na kai ki gida. Sihar! Sihar! Sihar!
Tun da nake ban taɓa samun wani ɗa namiji da ya caja mun kai ba sai kai. Don haka yanzu zan kashe ka. Ɗaga mun shi. Duk gudun da babu tsira. To ki kwanta bacci ma wannan ya fi shi. Kin samu muna ta yawo a cikin jeji kamar wasu tafakkun kuraye. Dan kashe ki.
Wai waye mai gidan naku kuma me na muku kuke neman kashe ni?
Za ki san shi amma sai a lahira. Kula! Samun rayuwata.
Ba gidan nan za mu shiga ba?
Ba sai na shiga.
Me yasa? Amma dai ya kamata mu shiga.
Ba damuwa, ai na riga na zan zo lokacin da ya kamata.
Ba damuwa, sai ka zo. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Hajiya, ke ce idanuwa ke gani? Shigo, shigo, shigo.
Sihar! Sihar! Allah, Allah na gode maka da ka nuna min matata. Allah na gode maka. Yaya?
Ya ɗau caji. Ba wiwi ba sigari. Kai.
Don mu, kana tashi zan fasa ka. Tashi.
Yaya ofisa za ku shigo min cikin gida babu notice ba warrant?
Alhaji, asirinka ne ya tonu, shi yasa ka ga mun shigo haka ba sallama. Alhaji, yaronka muka kama da shinkafa a dankare a mota. Mun tambaye shi, shi ɗan kasuwa ne, ya ce a'a. Ina za ka kai? Shiru.
Haba Alhaji, kana nufin dai irin ayyukan da kake gudanarwa a garin nan akwai wanda zai ɓuye ne?
Kash. Ban so a ce abin da nake yin nan a sani ba. Ba ban ji daɗi ba. Wannan ayyuka da nake gudanarwa ina yi ne ba don wani ya sani.
Tun ranar da na ganka da su Bala, na san kai ko waye.
To ai ni duk abin da nake ina yi ne don Allah ba don wani ya faɗa ba.
Ai in ka bayyana ba laifi ba ne tunda Allah ya ga zuciyanka.
Gaskiya ne. To wannan shinkafa da kuka kama yaron nan, ni shinkafa ta ne, zai kai gidan marayu ne da asibitoci don a taimaki bayan Allah.
Gaskiya Alhaji, irin ku wannan ƙasan take buƙata da mutane masu taimako. Allah ya ba abin da za ta ce, Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Na gode, Allah ya saka da alheri, za ku iya tafiya.
Ya jiki?
Sauƙi.
Alhaji Aliko, jikin nata alhamdulillahi da sauƙi. Na duba na ga ba wani matsala yanzu. Zan rubuta muku magani wanda za ta sha gobe da izinin Allah, za ta sha sau uku a rana. Insha Allah.
Za ki ji saƙo. To a gaida gida. To kin ga kina shan magungunan nan da sai ki ɗan yi min murmushi mana.
Kar ka daina son yawan dariya.
Ai gidan nan yayi missing ɗinki. Amma yanzu ya kika ji? Feel at home.
Oyoyo Anti Sa. Yaushe kika dawo anti na, me ya same ki?
Ba komai, kai ki daina kuka, me na kuka.
Ta dawo lafiya ba shi kenan ba. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Dauda. Ya.
A Hajiya, akwai wani da ya zo ya ce baƙonki ne in masa iso a wajenki.
Ok, ka san wai?
A sai kin faɗa.
Zo dai mu je tukuna ta.
Ba kama ba ne, ni ne da kaina.
Dama kin san shi ne?
Na san shi mana, ba shi ba ne nake ta baka labari ya cece ni a jejin nan.
Oh, shi ne? Ah, to sannu da zuwa. Amma ya na ga kaman ka ji ciwo.
Yanayin aikin ne wani iri haka, wurin gumurzu ne an na samu wannan raunin.
Oh, to Allah ya sauwaƙe, Allah ya ƙara sauƙi. A'a. To alhamdulillah. Me nake gani kamar 'yan sanda a gidana?
Kwantar da hankalinka. Ai shi mushen rago warinsa baya buɗewa ko da an bar shi. Ballantana abin da yake fili.
Lamido, ban fahimci abin da kake nufi ba, ya kamata ka fahimtar da ni don ka jefa ni a cikin duhu gaskiya ne.
Sunana ASP Bashir. Ni da yake kula da fashi da makami da garkuwa da mutane. Duk abin da muka yi da ke a daji, nishaɗi ne kawai. Dalilin zamana a daji ba zai rasa nasaba da labarin da kika bani ba na fashi da makami da ta'addancin da ake yi.
Ofisa Bashir.
Yes sir.
Mutanen garin Gabas hankalinsu a tashe yake dukkansu. Saboda 'yan fashi da 'yan kidnapping sun yawaita a dajin garin Gabas. Ina umurtan ka da ka koma cikin dajin ka zauna, kai ta bibiyan su in lokaci ya kama su. Amma kada ka far musu domin neman kama su sai ka samu umarni daga gare ni.
An gama sa. Zan yi kamar yadda ka ce.
Ina manna da kai, ina jinjina da kai wurin ƙwazonka. Allah kuma ya ba mu sa'a.
Na gode sa.
Sauka lafiya.
Wannan shine dalilin zamana a cikin daji.
To idan haka ne, menene ya kawo ka har da zaka zo da 'yan sanda? Idan gaishe ni ne, ai ba sai ka ebo 'yan sanda ba, zaka zo kai kaɗai ko?
Ba wurinki na zo ba. Na zo aiki na ne. Na zo in arrestin wanda yake jagorantar garkuwa da mutane da ake a garin nan, wanda kuma shi ne ya ba da umarnin a kashe ki.
Ka sanar da ni wane ne wannan mutumin? Don Allah ka yi saurin sanar da ni.
Ba kowa ba ne, illa mijinki Aliko. Shi ne wanda ba da umarnin a kashe ki saboda son zuciya da kuma son abin duniya.
Ina ganin dai akwai kuskure a cikin bincikenku. Mijina na yarda da mijina yanda baka tunani, na san ba zai taɓa aikata irin wannan mummunan aikin ba. Lamido, gaskiya ba zai yiwu ba.
Kin ga, kar ki yadda da abin da wannan yake gaya miki. Ƙarya ce zalla suke faɗa miki, saboda babu wata hujjar da za su gaya miki.
Mu kuwa ke da cikakkun hujjoji akan zargin da ake maka. Sajan Tukur!
Dauda, me ya kawo ka nan? Ka koma gurin aikin ka mana, duk wanda ya zo ka ce bana nan da Allah.
Reporting for duty, sir.
Za ka iya. Wannan ba mai gadi ba ne kamar yadda kake tunani. Ungulu kenan mai yawo a sararin samaniya. Duk lokacin da ya hango mushe sai ya sanar da mu, ko kuma sai mu zo mu ɗauka.
Dauda, dama kai ma ɗan sanda ne.
Dama aiki ne ya kawo ni gidanka, yanzu kuma aikin na gama shi.
Dauda, tabbas na riƙe ka da amana, amma abin da za ka saka min da shi kenan. To wallahi, na yi alkawari sai na yi amfani da duk ƙarfin da nake da shi wurin ganin na rama abin da ka mun.
Kana da damar da za ka ɗauki mataki a kanmu, amma fa ka sani muna da hujjoji a kanka. Mr. Aliko, kar ka manta duk wani shige da fice da kake yi da duk wayoyin da kake yi ina ɗauka a cikin wayata. Ko ka manta wayar da kai da babban yaronka kawu?
Hello Alhaji. Matarka ce fa ta gan mu fa, Sihar.
Matata Sihar kuma? Ya ake ka gane ta?
Eh Alhaji, ka manta lokacin da kake neman ta na taɓa zuwa ɗakinka. Kake gwada mun cewa wannan ita ce matan da kake so ka aura?
Na san an yi haka.
Eh, ita ne ta gan mu lokacin da muka kashe 'yan sanda, kuma ta ɗauka a wayarta.
Look, ku kashe ta kawai. Wannan shine ka'idan aikin.
An gama.
Bayan mun kama Jambarde, shi ne ya tona duk wani sirri da ka daɗe kana ɓoyewa.
Ya sanar da mu kai ne ke ɗaukar nauyin garkuwa da mutane da kuma fashi da makami da ake yi a cikin wannan gari. To amma kamar yadda ka sani, shi ɗan sanda a kowane lokaci bai yarda da maganar ɗan ta'adda har sai ya yi bincike. Wannan ne dalilin da ya sa na shigo gidanka, na bi duk hanyar da zan bi har ka ɗauke ni a matsayin mai gadinka, domin dai tabbatar da cewa muna da ƙwaƙƙwarar hujja da za mu kama ka da ita. Yau kuma ga hujjar nan a hannuna. Haka zalika, ranar da kai baƙin mutanen nan guda biyu da kuka shiga mota kuka fita, ai a wannan ranar ma na bi ka.
Eh? To yanzu ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Yaya?
Akwai matsala, Alhaji. Gaskiya mutanen ne ina gani sai mun ɗauki mataki a kansu. Saboda na fahimci akwai rainin wayo a al'amarinsu.
Haka ne ko? Kun san menene?
Sai ka faɗa.
Ku zo mu je.
Ga mota na zo da ita, ba sai mun je mun shiga naka ba, saboda motar mu shi zai fi mana sauƙi akan nakan.
To gaba in ka zo da mota ka shigo da ita.
Ba da insha Allah.
Dauda! To bari mu fita, ka kula da gida.
To, a dawo lafiya.
Yawo.
A dawo lafiya.
Kai! Wane ne mahaifinka a garin nan da yake barazanan hallaka yarana? Ce waye babanka a garin nan da yake son kashe mun yara, eh?
Ai tun da kuka yi kuskuren kama ni, to ina mai tabbatar muku da cewa mahaifina ya yi sanadiyan tonuwan asirinku a garin nan.
To ai sai ka rayu kafin ya ji daɗin tona mana asiri.
Dan Allah kar ku kashe ni. Dan Allah ku yi haƙuri.
Gashi!
Ku kashe ni dan Allah.
Zarto. Ku ɗauki gawansa ku je ku wurga shi a bakin titi.
Mr. Aliko kenan. Bari in sanar da kai wani abu wanda baka sani ba. Ko ka san cewa ɗaya daga cikin yaranka Jambarde yana na raye?
Dama Jambarde yana raye?
Tunaninka Jambarde ya mutu ne?
To amma me yasa baka kama ni ba tun a lokacin? Ka zaɓi ci gaba da zama da ni.
Ban samu umarnin hakan ba. Amma ka sani da na samu da tuntuni na san kame ka.
Haka zalika wayar matarka da ta ɗauki ta'addancin da yaranka suka yi tana hannun. Kana da damar ka yi gum da bakinka. Idan kuma ba haka ba, duk maganar da ka faɗa za mu yi amfani da ita hujja a gare ka.
Ka dakata, kar ka matso kusa da ni. Yanzu dama duk ta'addancin da ake yi da garkuwa da mutane da ake yi kai ne shugaba. Kai. Amma tar da halinka Aliko, in Allah ya yarda hukuma ba za ta bar ka ba. In Allah ya yarda hukuma sai ta hukunta ka, ka ɗanɗana azaban da ka sa mutane suka ji. Allah ya isa tsakanina da kai.
Arrest him.
A kai! Don mu! Kana faka ɗaya kafa don fasaka.
Ne jami'an tsaro suka yi nasarar tafke babban shugaba masu garkuwa da mutane a wannan jiha. Sakamakon zurfafa bincike da jami'an ta yi. Kwamishinan 'yan sanda wato Bala Bandis ya tabbatar mana da cewa sun samu nasarar cafke shugaban ne wato Aliko a gidan shi da daddare. Tuni jami'an tsaro suka yi awon gaba da shi domin fuskantar hukunci. Nafisat Abubakar daga Legend TV.
Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar su irin su Alhaji Aliko, ka duba bayan Allah irin mutum su Alhaji Aliko inda suke taimakon jama'a. Amma wai yau ka duba irin wannan al'amari Alhaji Aliko ke ciki. Kai jama'a, wannan ƙasa ta mu Allah ya kyauta wannan. Ka duba ka bar ganin mutum kawai ka bar halin ka ga halin sa ka ga inda yake. Kai jama'a, kai Allah mun gode maka. Allah ka saye mu. Kai dan mutum sai Allah. Kai Allah kyauta. Allah rufa asiri.
Alhamdulillah, abin da dai ya faru ya riga ya faru. Sai dai kawai a kiyaye gaba. Ina da shawara a gare ku iyaye, duk da dai na san kun santa. Yana da kyau duk lokacin da za ku aurar da 'ya'yanku, walau mai kuɗi ko talaka, ku yi dogon bincike. Saboda gudun jefa 'ya'yanku cikin haɗari.
Ofisa, babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi na ƙwato 'yar misiyar da kai a wajen wayannan mugayen mutane. Gashi a sanadiyyar ta kashi kashi ciwo. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara girma, mun gode.
Amin ya Allah. Ba damuwa, wannan ai aiki na ne, zan iya yin shi akan koma waye.
Amma ofisa, ina ga za a gurfanar da Aliko a gaban kuliya ko? Don gaskiya ya cutar da 'ya'yan jama'a da yawa.
Insha Allah, da zarar mun kammala binciken da muke yi, za mu gurfanar da shi gaban kuliya.
Alhaji, tun farko na yi maka magana ai binciken ne. Saboda gudun faɗawa irin wannan hatsarin da ake ciki. Alhaji ka ce mun ba haka ba. To gashi nan.
Sai dai ke haƙuri kawai Hajiya, ƙaddara ta riga fata. Allah ya kiyaye na gaba.
Allah ya kiyaye na gaba. Allah ya kiyaye.
Ni zan To ba kuma. Ki zan kira gashi.
Ofisa, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya sauwaƙe. Saboda ƴar mu har ya samu rauni guri biyu. A in dai haka ne masu ɗamara suke aiki, to gaskiya talaka ba zai sha wahala. A yanda ya sai da rayuwarsa.
Ba duka aka zara ka zama ɗaya babbar Hajiya, ke dai Allah ya sa an samu na kirki.